Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Aure Biyu, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Sai na ji muryarta ta yi mini daɗi, kawai na nemi duk wani tanadin rashin mutunci na na rasa. Na ce mata, to babu damuwa, na gode. Ta ce yauwa, gobe zan kira ki mu sha fira, kin ji? Na ce to. Sai ta kashe, na sauke wayar, na bi lambar da kallo, ina mamakin kaina. Tun daga wannan ranar fa sai ta fara kirana a waya, na saki jiki mu sha fira kamar mun san juna a zahiri. Daga baya kuma sai ta fara nuna mini tana kishin mijina. Akwai ranar da ta ce mini ita fa a duniya ba ta da mijin aure sai Salman, kuma ba ta da ra'ayin zama da kishiya. Saboda haka ko dai na rabu da shi ko kuma ta yi ajalina. Haka kullum za ta kira ni tana yi mini gargaɗi da maganganu na tsoratarwa. Za ta kashe ni, za ta yi ajalina, za ta nakasa ni, za ta haukata ni, za ta yi mini abin da kare ma ba zai sake shinshina ni ba. Babban abin da yake damuna shine in dai ta kira ni ba na iya ƙin ɗaga kiran, kuma na kasa faɗa wa kowa abin da yake faruwa. Kullum cikin fargaba da tunani nake. A haka na yi 40 na koma gidana, jikina duka babu daɗi. Salman ya nuna mini ya yi kewata don ya ji daɗin dawowata sosai. Yana nuna wa Sabirin so sosai. Shi kansa ya lura da yanayina na rashin walwala, amma da na ce masa babu komai, haka ya rabu da ni. Sati na ɗaya da komawa na shirya na tafi Jigawa gaida ummansa. Ta ji daɗin zuwana kamar yadda ta saba. Kwana 2 zan yi tun a ranar da na je ta sa ake yo mata siyayya da kayan haɗin maganin mata. Ta yi mini daka da gumba da ta bani a kunyace na karɓa, ta yi murmushi ta ce, Zinatu, kin san fa halin mazan zamanin yanzu, sai kana gyarawa, musamman idan ka fara haihuwa. Ke 'yata ce, duk yadda zan yi wa 'yata haka zan yi miki. Saboda haka ki ma daina jin kunya. Allah ya ƙara muku zaman lafiya. Na amsa da amin, na yi mata godiya. Ta yi mini tsaraba abubuwan amfanin girki kamar yadda ta saba. Na tafi ina jin daɗin dacen suruka. Sati na 2 da komawa wata rana na tashi da ciwon kai. Kwana 2 ina shan magani. Abun babu sauƙi. Daga nan sai na fara zazzaɓi ga kasala da take damuna. Jikina kullum kamar an yi mini duka. Gashi shi ma Salman har ya gama marmarina ya koma gidan jiya, sai ya tafi aikinsa. Ya bar ni da Sabirin. Girki ma ba kullum nake yi ba, sai dai na lallaɓa na je gidan Hajiya Hadiza na ci. Haka dai har zazzaɓi ya kwantar da ni. A dole aka kai ni asibiti, aka saka mini ruwa, kwana na ɗaya aka sallame ni. Bayan an sayi magunguna to fa daga nan sai jikin yake ta gaba-gaba. A je asibiti a dawo. Ga ɗanyen goyo wanda baka saba ba, duk sai na rame na yi zuru-zuru. An kwana 2 rabon da wannan 'yar Nijar ɗin ta kira ni. Yau da safe ina kwance Sabirin ta yi bacci, ni ma ina hutawa da zazzaɓi a jikina. Sai ga kiranta, na ji gabana ya faɗi take wani ƙunci ya zo zuciyata. Na rasa natsuwata. Yau na ji fargaba daga wayarta, amma kuma sai na kasa ƙin ɗagawa. Na ɗaga a sanyaye ban ce komai ba. Ta ce hello, kina ji na? Na tashi zaune ina cewa eh, kamar an yi mini dole. Ta ce Zinatu kike kowa? Na tsinci kaina da faɗin eh Zinatu. Ta ce na yi miki gargaɗi akan masoyina kin ƙi ji. Ni kaɗai ce ya kamata na zama mace a gidan auren Salman. Tun da kin ce za ki iya da ni, to mu je zuwa.
Na rantse da Allah in dai ni haifaffiyar 'yar Nijar ce sai na ga bayanki. Idan kina son rayuwa to ki tattara wannan 'yar magen da kika haifa ki koma gidan ubanki, ki rabu da auren Salman ko ki mutu. Don kuwa kwana 3 na baki. Muddin na ji kina gidan wallahi sai na saka rayuwarki a kwale-kwale. Bata jira cewa ta ba ta kashe wayar. Zuciyata ta dinga bugawa. Dama sai na kasa ajiye wayar. Na fara kuka, na daɗe a haka. Kafin tashin 'yata bacci ya katse ni. Na ɗauke ta ina jin tausayinta don har na fara hasashen yadda za ta gudanar da rayuwar maraici. A hankali abin ya dinga gaba. Ranar da mama ta zo duba ni, ta ga jikina ta ce gaskiya gida zan koma. Shi ma bai yi musu ba. Aka tattara ni aka mayar da ni. Ana ta magani da yawan asibiti. A banza jiki sai gaba-gaba yake yi. Baƙin da fatata ta fara yi nema yake ƙara bawa 'yan uwana tsoro. Na rame, na yi baƙi sosai. Salman kullum sai ya zo duba ni. So tari ma a nan yake cin abinci saboda police station ɗinsu babu nisa da gidanmu, kuma yana sakin kuɗi sosai a jinya. Wata rana da ba zan taɓa mantawa da ita ba, da yamma ina zaune a falo ni da mama, wannan 'yar Nijar ɗin ta kira ni. Sai da na kalli mama na ga hankalinta yana kan TV, sannan na ɗaga wayar a sanyaye. Ko sallama ba ta yi ba, ta ce kina ina? Na ce ina gidanmu. Ta sheƙe da dariya ta ce ki jira ni. Na ajiye wayar ina tunanin zuwa za ta yi kome. Ana sallan magariba cikina ya hau wani mugun ciwo. Na ɗauki lokaci ina murƙusuwa kafin yawu ya fara taruwa a bakina. Da sauri na fita daga ɗakin kafin na ƙarasa banɗaki amai ya kece mini. Na dinga yi babu ƙyaƙƙautawa. Mama ta zo tana yi mini sannu. Tana haska aman gabana ya faɗi wani baƙin amai ne kamar ruwan kwata. Na gama na wanke bakina. Mama ta zuba mini ruwa ta kai mini na yi wanka. Na koma na kwanta ina jin ciwon cikin. Wuni ranar ban iya cin komai ba sai ruwan shayi, don haka yanzu ma shayin ƙanwata Binta ta haɗo ta miƙo mini na sha rabin kofi. Ina ajiyewa wani aman ya ƙara taso mini. Yanzu kuma koren amai ne na yi ta kwara shi. Ranar dai haka na kwana ina ta yi babu wanda ya bacci ɗakin. Da damuwa mama take ce mini, ni fa Zinatu wannan abun ya fara bani tsoro. Rashin lafiya baya jin magani? Idan an yi test a ga babu wata cuta a jikinki? Hawaye kawai nake yi na kasa cewa komai. Tun daga ranar kuma jikina ya rikice. Duk wanda ya ganni sai ya tausaya mini. Ganin kamar zan mutu ya saka ƙanwar babana ta ce ya kamata a canza mini magani, a saki asibiti nan a nemi na musulunci. Haka aka tattara ni aka kai ni wajen mai maganin Islamic. Ya haɗo mini uban magunguna. Salman ya biya kuɗin cikin ikon Allah. Sati ɗaya kacal sai ga sauƙi na ta samuwa. A hankali na fara warwarewa. Hasken ya fara dawowa wanda da har na cire zaton shikenan na zama baƙa. Cuta ba mutuwa ba ce. Na warke tas na fara murmurewa amma sai da na gama shan magunguna sannan na koma gidana. A ranar muna zaune a falo da Salman, a hankali nake bugun cikinsa a kan budurwarsa 'yan Nijar. Nan take jin ashe da ta zo ne ta kama ɗaki a Sabon Gari da sunan ta natsu ta daina kula kowa don shi ya aure ta. Daga baya da ta ga ba aurenta zai yi ba shine abin ya juye ya zama rashin kirki. Shi ma ta yi masa barazanar dole sai ta ga ƙarshen auren nan. To ni dai tun a ranar na saka ta a blacklist kuma na kama ibada. Zikirin safiya da na maraice baya wuce ni. Komai ya dawo mini daidai. Na koma makaranta. Har yanzu shi yake kai ni bai fasa hidima mini ba a kan karatuna. Ko yana da uzuri da zai hana shi kai ni, sai ya kira ni ya jaddada mini lallai na tafi makaranta sosai yake so na yi karatu. Akwai wata Aisha 'yar ajinmu budurwa ce, na girme ta, tana son Sabrin sosai, tana taya ni rainonta. Hakan ya taimaka mini a makaranta.
Tun ina ba wa Salman labarinta har ya santa, saboda idan ya shigo da ni a mota sai ya kawo ni har inda za mu yi haɗuwa da su. Saboda haka Aisha tana ganin mu za ta taho da sauri ta ɗauki Sabrin. Hakan yana yi masa daɗi, sai su gaisa ya yi mata godiya. Daga baya ma sai ya zamana kullum zai bani 3,000 da ya saba bani, ita kuma ya bata 1,000, wata rana 2,000. Akwai lokacin da muna zaune da daddare nake ta mita kan cewar wayar Aisha ta lalace, ina so na tambaye ta abin da za mu yi gobe. Idan ba mai muhimmanci ba ne ba zan je ba. Ya ce ai gara dai kawai ki je ɗin, kar wani abin ya wuce ki. Na ce to. Ya ce bari na fita yanzu zan dawo, kar ki rufe gidan. Cikin sarewa da halinsa na ce to, kuma idan da sabo ai na saba, yanzu ba sai ka tsara ni ba. Ka tafi duk inda za ka je ka kwana. Bai ce mini komai ba ya fice. Kafin na yi bacci ya dawo. Tabbas na ga ya shigo da leda amma ban gane me a ciki ba. Ya saka ta a sif ɗinsa. Ni ma ban zurfafa bincike ba. Muka kwanta. Washe gari da za mu tafi makaranta na ga ya ɗauko wannan ledar. Bai ce mini komai ba. Ni ma ban tambaya ba. Muka tafi sai da muka ƙarasa sannan ya ɗauko ledar. Yana ce mini waya na saya wa Aisha. Sai da na ji gabana ya faɗi na ce waya kuma? Cikin haɗin ko in kula ya ce ba kin ce wayarta ta lalace ba? Na ce amma akan me za ka siya mata waya? Ya ce akan tana son 'yata kuma kuna mutunci. Muka fito yau bata ma ga zuwanmu ba. Sai da na shiga na kira ta, ta zo suka gaisa tana karɓar Sabirin daga hannuna na karɓi wayar na miƙa mata. Ina murmushi na ce ga waya in ji abban 'yarki. Ta zaro ido da alamun mamaki kafin ta yi murmushi farin ciki ta ce na gode sosai abban Sabirin. Ta riƙe hannuna ta ce ki taya ni da godiya. Ya ce babu komai. Ya miƙo min 4,000 ya ce na bata 1,000 sannan ya shiga mota ya tafi. Bayan mun zauna a wayance na karɓi wayar na duba kwalin tsaf na bincike cikin wayar don na ga ko ya yi ajiyar lambarsa a ciki ko wani abu na rashin gaskiya, amma ban ga komai ba. Na ba ta wayar tana ta murna. A ranar sai na wuni a sanyaye saboda na san halin shi, na fara tunanin yana son Aisha ne. Tun daga lokacin na dinga bibiyar wayarsa da ta Aisha, ban gano komai ba, don haka na watsar na bar shi don cewar kyautatawa ce kawai yake yi mata. Akwai ranar da Habiba ta zaunar da ni musamman ta yi mini magana akan Aisha. Habiba 'yar group ɗinmu ce, ina ce mata anti saboda ta girme ni, take ce mini yanzu ke Zinatu ba kya tunanin wani abu zai iya shiga tsakanin mijinki da yarinyar nan Aisha? Ki duba yadda take ta liƙe miki, tana ɗaukar 'yarki. Ƙila fa duk ba don Allah take yi ba. Kin san fa 'yan matan zamanin nan. Ta ga mijinki ɗan kyakkyawa da kuɗi da mota. Ta ga yana kyautata miki kuma tana ganin yanayin suturarki ke da 'yarki tsaf, za ta yi sha'awar auren shi. Duk da ni ma a baya na yi wannan hasashen, amma sai da maganarta ta tsorata ni na ce ai insha Allahu babu abin da zai faru, mu kyautata mata zato. Anty Habiba ta ce to Allah ya sa, amma dai ki kula. Ni dai ko a fuska ban canza wa Aisha ba, muna ta mutuncinmu. Wata rana Anty Habiba ta yi fashin zuwa makaranta, sai washe gari da ta zo take faɗa mana jiyan ba a natse take ba. Ƙaninta aka kama har yanzu yana rufe a station. Tana faɗar sunan station ɗin na ji na su Salman ne. Nan take kuwa na ce ai kuwa in dai ba wani babban laifi ya yi ba, kar ku wani damu, zan saka abban Sabirin ya shige masa gaba don a nan yake aiki. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba.
Mun gode.